Iran ta sa ladan dala 60,000 ga duk wanda ya yi nasarar kashe sojan Amurka ko ya kai shi a raye. Adam A. Zango ya yi aurensa na bakwai. Nijar ta ƙulla yarjejeniyar gina matatar mai ta dala biliyan 1.9 da kamfani a Canada. Majalisar Iraq ta amince da ƙudurin daƙile tasirin ƙasashen waje a ƙasar. Jami'an tsaron Kano sun kama wanda ake zargi da harbi a wajen biki a Kano. Ademola Adeleke ya lashe zaɓen jihar gwamnan Osun. Babban kwamandan sojojin Iraq Amir Hatami ya sanar da cewa za a ba wa duk macen da ta kashe ko kama sojan Amurka sannan ta miƙa shi ga hukuma ladan dala 60,000. Hatami ya ce ga maza kuwa za su samu ladan dala 30,000 idan suka yi hakan, wanda ya ce ya yi daidai da miliyan 5 ta toman. Ya bayyana hakan ne yayin wani taro da aka gudanar domin bikin Ranar 'Yan Jarida. Ya kuma ƙara da cewa za a sayi makaman duk wanda ya yi nasarar kashe sojan Amurka da ninki biyu na kuɗinsa, sannan a ba shi sabon makami. Haka zalika ya ce za a ajiye makamin a wani gidan tarihi da aka tanada domin tunawa da irin waɗannan ayyuka. Fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango ya sake yin aure a ƙasar Nijar bayan rabuwar aurensa na baya-bayan nan a Najeriya. Rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna cewa jarumin ya ƙulla sabon aure, lamarin da ya sake jawo hankalin magoya bayansa da masu bibiyar harkokin Kannywood. Bayan kammala bikin, Adam A. Zango ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa wannan sabon babi da ya shiga a rayuwarsa. Sai dai abin da ya fi ɗaukan hankalin jama'a shi ne saƙon da jarumin ya aika wa wasu daga cikin mutanen da ke nuna rashin jin daɗi ko baƙin ciki kan wannan sabon auren, inda ya ce, "Ku ci kanku." Wannan maganar ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu ke taya jarumin murna tare da yi masa fatan zaman lafiya da ɗorewar auren da ya sake yi, yayin da wasu ke tambayar dalilin da ya sa ya yi irin wannan martani. Adam A. Zango dai na daga cikin fitattun jaruman Kannywood, kuma rayuwarsa ta aure ta kasance cikin abubuwan da suka ja hankalin masoya da masu bibiyar masana'antar. Sai dai har yanzu ba a samu cikakken bayani mai zaman kansa daga wata babbar kafar labarai da ya tabbatar da dukkanin abubuwan da ya shafi wannan sabon auren. Allah ya sanya alkhairi a wannan sabon auren, ya kuma ba su zaman lafiya da fahimtar juna. Majalisar Dokokin Iraq ta amince da ainihin tsarin wani ƙuduri da ake cewa zai taimaka wajen daƙile tasirin hukumomin leƙen asiri, gwamnatoci da cibiyoyin ƙasashen waje a cikin ƙasar. Kakakin majalisar, Abbas ya ce an gabatar da ƙudurin ne domin kare Iraq daga duk wani tasirin waje da zai iya shafar harkokin siyasa, tsaro da zamantakewa na ƙasar. Tun a watan Yunin bara aka fara bayyana ƙudurin a gaban majalisar, sannan Kwamitin Tsaro da Harkokin Waje na majalisar ya amince da shi da rinjayen ƙuri'u a watan Oktoba. Kakakin kwamitin, Ibrahim Razaki, ya ce manufarsa ita ce ƙarfafa garkuwar Iraq daga abin da ake kallon katsalandan daga ƙasashen waje. Jami'an Jamhuriyar Iraq sun sha bayyana damuwa a cikin shekarun baya kan abin da suka kira yunƙurin hukumomin leƙen asiri, musamman a fannin ƙarƙashin ƙasa, wajen yin tasiri a harkokin siyasa, zamantakewa da tsaro na ƙasar gabaki ɗaya. Rundunar 'Yan Sandan Kano ta ce ta kama wani mutum da ake zargi da harbin mutane a wajen bikin aure a Tudun Yola. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafin sada zumuntarta na X, ta ce jami'anta sun gaggauta isa gurin bayan samun kiran neman agaji, inda suka kama wanda ake zargi tare da ƙwace bindigar da yake yin amfani da ita a lokacin da ya buɗe wuta yayin yin harbin kenan. Ta ƙara da cewa an garzaya da mutane huɗu da suka jikkata sakamakon harbi zuwa asibiti domin samun magani, sai dai likita ya tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikinsu. Rundunar ta ce sashen binciken manyan laifuka CID da ke Bompai na ci gaba da binciken lamarin. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord ya sami ƙuri'a 511,067 don lashe zaɓen gwamnan da aka fafata a ranar Asabar. Me za ku iya cewa? Za ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.